Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Zumuncin Zamani, wadda Nazifa Sabo Nashe ta wallafa. Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci shine wanda ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a shirin da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Saudat bata san sanda ta waro idanuwa ba, tana faɗin, "Ciki Umma, ciki kuwa Saudat, ki je maza ki dawo daga makarantar nan, ki je wajen Sadiya ma'aikaciyar asibiti ta auna ki, kada Allah ya tabbatar da zargin da nake yi cikin zuciyata." Da sauri ta fice, har ga Allah babu wata makaranta da za ta tafi. Tuni sun riga sun gama ɗaukan darussansu, so take yi kawai ta je ta ga Hisham. Don haka tana fita ta tare a daidaita sahu kai tsaye ta gaya masa inda zai kai ta. Babu ja ya ɗauke ta. Sai da ta tambayi ɗakin aka nuna mata, sai a sannan ne gabanta ya shiga faɗuwa. Ta ji kamar ta koma, sai dai ina, idanuwanta suna kwaɗayin riskar Hisham. Haka ta daure ta ƙarasa ɗakin, ta taga ne ta leƙa, ta hango mutum uku ne, ciki kuwa har da Farida. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Duk ta bi ta wani kanene Hisham ɗin Farida. Haushi ya kusa kashe Saudat har ta jima kamar ta juya. Tana shirin sake labular ɗakin ne karab idanunta suka haɗu da na Hisham. Da sauri ya waro idanuwa, haka ya sa ta yi saurin juyawa, tafiya za ta yi, tunda matarsa tana nan. Ta lura ma shan soyayyarsu suke yi, shi yasa ya ce kar ta zo asibitin don baya son ganinta, wato baya son ran matarsa ya ɓaci ko? Ta yi ƙwafa take wasu zafafan hawaye suka malale mata fuskarta. Ta yi saurin nufar hanyar fita daga asibitin. Kafin ta isa gate ɗin ne ta ji saƙo ya shigo cikin wayarta, ta ɗauka ta duba. "Kada ki tafi matata, yanzu zan sallame su ki shigo. Kin ji madam? I love you." Tsaki ta ja, ji shi kamar da gaske, yanzu haka ita ma fa yake ta mata wannan kalaman soyayya. Banda tana son ganinsa, babu abin da zai hana ta tafiya. Wata kujera ta samu ta zauna gefe tana dakon fitowarsu. Shi kuwa Hisham yana kwance idonsa ya rufe, ya rasa irin dabarar da zai yi. Tsaki ya ja, dabararsa duk ta ƙare, sai can ya yi wani tunani. "Farida, tuwo nake sha'awar ci. Don Allah ga Mahmud ne ya ɗauke ki kai ki gida ki tuƙa min tuwon. Idan kuka gama sai ku dawo tare." Murmushi suka yi wa juna bayan sun haɗa ido da Mahmud ɗin, su kaɗai suka san ma'anar hakan. Babu wani jinkiri ta miƙe. "To, kai kaɗai za mu barka?" Ya kalli Usman abokinsa. "Kada ki damu, Usman zai zauna har ku dawo." Ta kaɗa kai. "To shi kenan, dama na ga aikin tuwo yana da wahala ne, kada mu je ne mu shantake, ko Mahmud ɗin ya dawo da tuwon, ni idan na gama kimtsawa sai in taho." Hisham ya yi saurin girgiza kai, "A'a, ya tsaya ki gama duk abin da za ki yi sai ku dawo, za mu tattauna ne ni da Usman ɗin." Bata wani ja ba ta yarda, don dama abin da tafi buƙata kenan. Suka fice ita da Mahmud, zuciyarsu falfarin ciki. Don yanzu wata zazzafar soyayya suka kulla ta haramci ita da Mahmud ɗin, yadda take jin daɗin alaƙa da shi ko yayan nasa albarka. A nata hasashen kenan, Ubangiji ka sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu. Suna fita ya saki ajiyar zuciya kamar ya yi ihu saboda murna. Ya kalli Usman, "Malam, kai ma fa ka haɗa komatsanka ka ƙara gaba, ina da babbar baƙuwa." Usman ya tuntsire da dariya, "Dama aini tuni na ɓaro jirginka, bari na haɗa inawa inawa na yi gaba, na dawo idan kun gama."
Hisham ya harare shi. Kada ka yi azarbabin ma dawowa da wuri, kaji na gaya maka. Usman ya riƙe baki, a dai yi a hankali. Ya faɗa yana ficewa. Hisham ya zaro wayarsa ya daddanna lambar Saudat, sai da ta yi ƙara sosai sannan ta ɗaga. Murya a shaƙe ta ce, "Hello, my heart, hanzarta ki shigo in ganki sweetie na." Kashe wayar ta yi sannan ta miƙe, idonta ya riga ya canza alamar ta ci kuka ta ƙoshi. A hankali ta tura ƙofar ɗakin, sallamar ciki-ciki ta yi shi. Fuskar Hisham ya watse saboda tsananin farin ciki, ya saki wani irin ƙayataccen murmushi haɗe da buɗe hannayensa alamar ta iso gare shi. Kicin kicin ta yi da fuskanta daga can nesa, ta ja wata kujera ta zauna, fuskarta babu ɗigon fara'a ko kaɗan, ta ce, "Ina yini, me ya same ki ne sweetie na? Don Allah ki zo nan in ji abin da ya same ki." Ƙin tashi ta yi, Hisham ya saki ajiyar zuciya, ko kaɗan baya son ɓacin ran Saudat ɗin. Don Allah Saudat, ki taso, mace ta gari ai ba ta ƙin bin umarnin mijinta. Miƙewa ta yi da niyyar zuwa gurin nasa, tana turo baki. Hisham ya saki murmushi yana son yanayin shagwabarta sosai take tafiya da imaninsa. Kulle ƙofar ki zo baby na, mu sha soyayyar mu. Kunya ce ta kama ta kamar ta gudu, sai dai babu dama. Ita kanta tana buƙatar ta ga Hisham, tana son ta zauna kusa da shi ta yi masa kukan damuwar baƙin cikin da ke cushe a cikin zuciyarta. Ta kulle ƙofar ta ƙariso tana taƙo a hankali. Don Allah a taimaka a cire wannan hijabi. Irin wannan hijabi haka Saudat, ba kya jin zafi ne? Kasa aikata umarninsa ta yi saboda yanayin shigar da ta yi. Ƙananan kaya ta saka kuma sun yi mata kyau sosai ta ko'ina babu makusa. Ki bi umarnin mijinki Saudat, kada ki hana ni ganinki don Allah. Ko kin fi son na gani a jikin wasu ne? Da sauri ta cire hijabin ta yar har tana haɗawa da ɗan kwali da ribon ɗin da ke kanta, gashinta ya tarwatse ya zama kamar wata bishiya. Kasancewar mai yalwar gashi ne gazar-gazar kuma baƙi ne sosai. Kwata-kwata Hisham ya fita daga cikin hayyacinsa. Ƙurawa Saudat ido ya yi har ya kasa ɗauke idonsa gare ta. Babu ja ta isa gare shi don ta faranta masa rai. Ta nuna masa ita ma ɗin mace ce, babu abin da Farida za ta nuna mata. Shiru ya baƙunci ɗakin na tsawon awa guda. Wasu hawaye na bin idanuwanta. Babu komai a cikin zuciyanta sai zafin kishinsa. Shi kuwa Hisham gaba ɗaya ya rasa duniyar ma da yake, binta kawai yake yi da kallo domin gaba ɗaya Saudat ta canza, ta yi kyau, ta yi wani fresh kamar ya haɗiye ta haka yake ji. Shi kansa a lokacin ya aminta Saudat ta dinga saka hijabi, saboda idan ba haka ba akwai matsala. Ya ja hannunta da zammar ta zauna kusa da shi, ta yi saurin kawar da kai cikin matsananciyar jin kunya. Saudat da ƙyar ta amsa masa, idan ta ƙasa ya ɗago haɓarta a hankali. Don Allah ki kalle ni mana, magana za mu yi da ke. Ta yi saurin rufe idanuwanta, kunyarsa take ji sosai. Dariya ya yi a lokacin. Kunya, kunya dai Saudat, wai me yasa ne? Ni fa mijinki ne. Ta ƙi ɗagowa, ya ƙara matsawa kusa da ita. Ki yi min alƙawari Saudat, ki ce na yi maka alƙawarin har abada ina tare da kai, kuma raina kai kaɗai na mallaka maka, har abada ba zan ba wa wani damar ganin zuciyata ba. Dariya ta saki har sai da haɓanta ya lotsa. Da sauri Hisham ya kalle ta yana dariya. Ina son ki Saudat, ina son yanayinki. Ba zan dariya ta saki har sai da haɓanta ya lotsa. Da sauri Hisham ya kalle ta yana faɗin, ina son ki Saudat, ina son yanayinki, ba za ki iya ba ko? Shiru ta yi, shi ma ɗin shiru ya yi, bai ce komai ba, wani abu yana yawo a jikinsa. Shi kaɗai ya san yadda soyayyarta ta yi masa da baibayi. Baya ji ko sama da ƙasa za ta haɗe zai iya rabuwa da ita wani ya aure ta. Idan ko hakan ta kasance, tabbas ranan zai rasa ransa. Ya sake kai dubansa gare ta. Ya ci sa'a kuwa suka haɗa ido, da sauri ta ɗauke kai bayan ya hango zallar soyayya a idonta. Ya matsa kusa da ita, soyayyarki ta yi min yawa. Ya kai hannunsa kan ƙirjinsa saitin daidai wurin zuciyarsa. Taɓa nan ki ji Saudat, taɓa ki ji yadda ƙirjina yake bugawa. Duk bugu ɗaya son ki ne take buga shi.
Don Allah Saudat, ki ce min I love you ko da su ɗaya ne a rayuwa. Miƙewa ta yi tana tattara inata inata za ta tafi. Yayi Hisham, ka rage sona tunda na san rabuwa za mu yi da kai. Wani kallo ya mata, take annurin fuskar sa ya ɓace ɓat. Bata yi shiru ba, ta ci gaba da cewa, tilas mu rabu tunda ka kasa samo mana mafita. Ya isa Saudat, na ce miki ya ishe ki, idan ba so kike yi zuciyata ta buga ba. Ta taɓe baki, akan me zuciyarka za ta buga bayan kana tare da abar sonka a kullum? Ni ka mayar da ni shara, har ma baka son in zo wurinka. Ina hango ka fa yadda take wani tarerayanka tana baka kulawa. Me za ka yi da Saudat bayan kana da mata zuƙeƙiya mai kamar Indiya? Hisham dariya ya tuntsire da ita, ba don komai ba saboda ya hango tsagwaron kishi a furucin nata. Ita kuwa Saudat haushi ta ƙara ji a lokacin, ta kicin kicin da fuskanta ta saka kuka ta ce da shi, dole ka yi min dariya mana, ka mayar da ni mahaukaciya, ni na jawo wa kaina da na zo wajenka. Ta yi saurin ɗaura ɗan kwalinta ta zura hijabinta ta dube shi, kallonta kawai yake yi yana murmushi a zuciyarsa yana faɗin, Saudat, kishinki ya yi yawa. Ta dube shi ta cono baki, Allah ya baka lafiya, ba zan ƙara zuwa wajenka ba, kana samun sauƙi za ka yi gaggawar cika umarnin Abba na da ka sake ni, ka zauna da matarsu wacce ake gudun ɓacin ranta har ba a son ta ganni. Daga haka ta juya ta fice bayan ta saki niƙab ɗin da ta shigo da shi. Hisham yana kiranta ko juyowa ba ta yi ba, ya shiga kiranta a waya shi ma ba ta amsa ba, haka ya tura mata saƙon katta kwana. Haba matata, ni ne fa mijinki Hisham. Ta yi burus da shi bata ƙara bi ta kan shi ba, bata kuma ba shi amsa ba. Gaba ɗaya ransa ya ji ya ɓaci, ko kaɗan baya son ɓacin ran Saudat, ya rufe idanuwansa kawai yana ta ganin yanayin Saudat a lokacin. Cikin wata irin murya ya ce, na son ki Saudat, na san ki har abada ba zan iya rabuwa da ke ba. Ya faɗa yana bin hotunanta da yake wayarsa a lokacin ya ɗauke ta. Wani ta yi murmushi, wani kuma ta cono baki alamar shagwaba. Kiss ya kai ma hoton, ko ba komai ya samu mai ɗebe masa kewa. Ya daɗe yana sambatu shi kaɗai yana ta murmushi, Saudat kawai yake tunowa, har ya haƙura ya kira Usman. Daman Usman ɗin ba nisa ya yi ba, ya shigo ya fara tsokanarsa. Ka ga jan baki a gefen kumatunka ko? Hisham ya zabga masa harara, maƙaryacin banza kawai. To ko makeup ma ita babu a fuskarta, ita kwalliya ma bata dame ta ba. Ita haka take dukkan da ka ganin nan ba na kwalliya ba ne. Usman ya ce gaskiya ne mutumina, ka sha soyayya fa. Hisham ya rufe idanuwansa yana murmushi. Irin wacce ba za ka samu ba idan kana tare da wannan ƙemasasshiyar matar taka. Usman ya tuntsire da dariya. Kai kuwa ba ka ji Hisham, wato ta nan ka ɓullo ko? Haka nake santa. Daidai ɗin wani, ai karkataccen wani. Shigowar su Farida ne ya sa suka yi shiru da zancen. Saudat tana zaune a tsakar gidansu, hijabi ne a jikinta, Umma ita ma ta fito da hijabi. Tashi mu tafi malama. Jikinta a sanyaye ta miƙe ta bi bayan Umman gidan Sadiya ma'aikaciyar asibitin nan suka tafi. Gaba ɗaya hankalin Umman a tashe yake, ko kaɗan ba ta son zarginta ya tabbata a ce Saudat tana da ciki. Abu mafi muni a rayuwarta, ba don komai ba ta tsani cikin, sai don ta san kafatanin zuri'arsa ba za su yi farin ciki da hakan ba, ba za su so haɗa zuri'a da Saudat ba. Idan hakan ta kasance, wani irin farin ciki ɗin zai samu a dangin ubansa tunda ba sa son sa, baƙin jininsu ne zai shafe shi. Sun ci sa'a kuwa sun samu malamar asibitin wato Sadiya a gida, da fara'a ta tare su don mace ce wayayyiya. Sannunku da zuwa. Umma ta ce yauwa Sadiya, kin gan mu kwatsam da rana ko? Sadiya ta saki murmushi, waye kuma ba lafiya, ko Saudat ne? Umma ta girgiza kai, ko ɗaya, lafiyar mu ƙalau daga ni har ita, sai dai yawan haraswa ne da Saudat ɗin take yi, shine muka zo ki duba mana ita. Sadiya ta juya ta kalli Saudat gaba ɗaya ta yi kicin kicin da ranta ta ce, Saudat, shiga ban ɗaki ki yi min fitsari ki kawo. Ba musu ta shige ban ɗakin. Sadiya ta yi ƙasa da muryarta sosai kafin ta ce wa Umma, ai Umma babu tantama Saudat ciki ne da ita.
Ki ga yadda ta koma mana. Umma ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kada Allah ya tabbatar da hakan Sadiya. Ke ta gida ce, Allah ya haɗa jininmu, don haka ba zan ɓoye miki komai ba. Idan Saudat ciki ne da ita, ki taimaka ki ba ta maganin da cikin nan zai zube, kowa ya huta. Sadiya ta zaro idanuwa, haba Umma Maryama, me yayi zafi haka? Ina ce Saudat da aurenta? Umman ta girgiza kai, da aurenta wallahi, amma ni ba na son ta haifi cikin nan. Gaba ɗaya ta shiga zayyana mata matsalolin da ke cikin auren. Daidai lokacin Saudat ta fito ta miƙa mata 'yar kwalbar fitsarin da ta yi. Sadiya ta ɗauko abin da ake awo ta auna. Murmushi ta yi, wallahi Umma Maryama, ciki ne da Saudat. Umma Maryama ta yi tsaki, na san za a rina. Abin mamaki, dare ɗaya fa ta yi a gidan mijin nan, amma shine har an samu rabo. Saudat, dibe ni nan, ko dai kafin ki aure kuna fita da Hisham ne? Da sauri Saudat ta girgiza kai. Sadiya ta yi murmushi, ke ma dai Umma da rigima kike, banda abinki mace da mijinta, tunda ba sakinta yayi ba, ai ba a tuhume su ba. Umma ta yi tsaki, oho, idan ma ina suka yo cikin ita bata sani ba, abu ɗaya na sani, cire shi za a yi ko da ƙarfin tsiya ne. Da sauri Saudat ta zaro ido, Umma ta galla mata harara, saura kuma dan ƙaniyarki na jikin gaya wa wani kina da ciki, wallahi sai na karairaya ki. Sadiya ta ce, Umma da dai an yi haƙuri, laifin wani baya shafar wani. Umma ta yi tsaki ta ce, kin ga Sadiya, mutane nawa na tsallake na kawo miki kuka na, amma kike neman ki zuba min ƙasa a ido? Ganin Umma Maryam ta hassala yasa ta ce da ita, to shikenan Umma, yanzu abin da za a yi sai kun je asibiti an rubuto muku scanning saboda mu san cikin watansa nawa ne don a san kalar maganin da za a bata. Umma ta girgiza kai, Allah ya kai mu gobe da sassafe za mu tafi. Yanzu ma wallahi inda so samu ne da bata kwana da cikin nan a jikinta ba. Sai ki wuce mu je, kin wani wuƙi-wuƙi kina kallo na da idonki na munafukai. Sub sub Saudat ta wuce, suka bar Sadiya da tsananin mamaki. Wannan wani irin abu ne? Idon Umman gaba ɗaya ya rufe, tana son ta aikata ba daidai ba domin cikan burinta. Tun a hanya kuka yake son kamata tana daurewa saboda ba ta son faɗan Umman. Suna zuwa gida kuwa ta shiga ɗaki ta toshe bakinta da matashi ta saki wani irin kuka mai shiga zuciya. Me yasa ummanta za ta aikata mata haka? Me yasa take son ta salwantar da gudan jininta? Babu mamaki shi kaɗai ne kwanta a duniya, amma take son ta salwantar mata da shi. Yanzu yaya Hisham zai ji idan ya samu wannan baƙin labarin? Me zai ɗauki ummanta? Zuciyarta ba amsa. Maƙiyarsa ta farko a duniya zai ce. Babu shakka kalmar da umman ta faɗa da ta sa Saudat ɗin saurin razana, ta yi saurin goge hawayen idon nata. Ai, kuka kike yi? To, ki yi shi da hujja, don ciki kam wallahi sai na zubar da shi. Babu haufi, shashashar banza da wofi. Ki yi kukan jini ma, ke da haihuwar yaron da zai zo duniya ba don son dangin ubansa ba. Ba gwanda rashinsa ba akan yanayin da zai taso a rayuwarsa kowa ya tsangwame shi. Ki tashi ki je ki yi min wanke-wanke. Daga haka ta yi ficewarta, da ƙyar Saudat ta iya miƙewa, ji ta yi hannunta ya kai kan cikinta, ta shafa shi a hankali, wasu hawaye ne suka zubo mata. Menene laifinka kai da baka zo duniya ba? Ba za ki fito ba? Umman ta faɗa daga waje da ƙarfi. Da sauri Saudat ɗin ta fice ta fara aikin Umman. Ko da ta gama wanke-wanken ji take yi kamar ta kira Hisham ta gaya masa halin da take ciki. Sai dai fushi take yi da shi, ko ba ma haka ba tana tsoron faɗan Umman tunda ta gargaɗe ta akan kada ta sake ta faɗa wa kowa, ta san tana faɗa kashinta ya riga ya bushe. Har dare maganar take ta juyawa a cikin ranta, gaskiya ba ta son zubar da cikinta. Hisham yana ta kiranta ba ta ɗaga ba, shi ɗin ma yana can hankalinsa a tashe, dalilin rashin amsa kiran nasa ya sa ya tura masa da saƙon karta kwana. Haba matata, me yasa kike min haka ne? So kike yi na mutu? Tana ganin saƙon ta saki wani irin ƙayataccen murmushi, bata ba shi amsa ba. Tana son ta nuna masa kuskuren abin da ya yi mata ne.
Jin ya dame ta da waya yasa ta tura masa ita ma da saƙon kwana. Me zai dame ka? Ga ka ga matarka Hurul Inin. Tana turawa ta kashe wayar. Hisham ya rufe idanuwansa yana dariya. Me yasa? Me yasa Saudat? Ina son jin muryanki. Ya tura mata text ɗin, ganin alamar saƙon bai shiga ba yasa ya gane cewar ta kashe wayar ne. Ya yi murmushi. Saudat na san ta kashe shi ne har cikin ransa. Da sassafe kuwa umman ta sa ta a gaba wai sai sun tafi asibiti. Cikin hanzari ta ce, Umma dan Allah ki yi haƙuri. Na yi haƙuri? Don me zan yi haƙuri? Ke idan na barki da cikin nan, ke kanki ba sai kin sha tozarci ba? Idan baki yi wasa ba ma su ce ba cikinsu ba ne, tun da kwana ɗaya kika yi tal a gidansa. Jikinta a sanyaye ta sanya hijabinta ta bi bayan umman nata. Duk da sun fita da sassafe ne, sai da suka sha dogon layi kafin su kai ga ganin likita. Kasancewar asibitin gwamnati ne, sun je ne a zuwan awo bayan sun yanki katin awon. Likitan ya rubuta musu su je su yi scanning. Babu ɓata lokaci aka yi mata, sannan suka rankaya gidan Sadiya. Cikin yana cikin watanninsa na biyu kenan, a yadda sakamakon scanning ɗin ya nuna kenan, daidai da bikinsu. Sadiya ta yi alkawarin kawo musu magani kashe garin ranar da suka zo. Hisham duk juyin da zai yi sai ya yi tsaki, har Farida ta ƙosa ta kama hannunsa tana tambayarsa, ba komai ya ce mata. Nan kuwa tunanin Saudat ne da baibaye shi, tsawon kwanaki 3 bai sa ta a idansa ba. Farida ta matso kusa da shi a hankali, ka rage tunani don Allah mijina, kada wani cutar kuma ta zo ta same ka. A lokacin Mahmud ya shigo, ransa ya haɗe ganin hannunta sarƙe a hannun Hisham. Don ƙarfin hali har da zabgo mata harara, tamkar dai ya kama ta da wani kwarto. Farida ta ɗan saki wani irin murmushi haɗe da zame hannunta cikin na Hisham. Cikin kissa take kashe masa idanuwa. Ta ce da shi, ƙaramin dalin, sannu da zuwa. Ko kallonta bai yi ba ya ɗauke kansa, Usman ne ya shigo. Farida ta yi hamdala ga Allah za ta samu damar fita da Mahmud ta tareraye shi. Ta ga shigowarsa ya ji haushi, don haka cikin murmushi ta kalli Usman. Wannan ku ne abokanan asali, kullum kana hanya baka gajiya ne? Usman ya yi murmushi, ta ina na ga zama, amini na na kwance a gadon asibiti, musamman yau da yake ranar Juma'a ne har an tashi ma daga ofis. Haka ne, Ubangiji ya ƙara zumunci. Usman ya ce amin, yana kallon Hisham cikin murmushi ya ce, mutumin har yau dai fuskarka bata canza ba. Farida ta ce, ashe kai ma dai ka lura, bari na je gida na haɗo kayan abinci, ka tambayar min shi ko menene matsalar shi, ban sani ba, nayi nayi ya faɗa min, ya ƙi faɗa min. Mahmud, mu je ka sauke ni. To masu sauraron mu, ga Farida da Mahmud za su tafi gida, ga kuma Hisham a gadon asibiti da abokin shi Usman. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya. A madadin mawallafiyar wannan littafi Nazifa Sabonashe, sai wanda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.